Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku saurari jawabin Said Ibrahim El-Zakzaky Hafizahullah da ya da 'yan Political Forum da kuma faɗin ainihin hadafin Political Forum. Ku kasance da Sidi Abu Narjisa TV. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora jawaban Said za ku gansu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To wancan karon da muka yi zama da ku lokacin ina jin ana tsakiyar jaje ɗin nan, muna shekara kwanakin jaje ne ma. To duk nan mun sa baƙaƙen ƙyallaye. Kamar mun yi mitin ne dai. An sami da ake cin mitin, muka tattauna abubuwa daban-daban. Don ba mu don a sami taujihi inda ya kamata a sa gaba da manufa da sauransu. Kuma na ɗan yi ɗan bayani da mai ɗan tsawo domin jin ku da kuka zo, ba don jin sauran mutane ba. To kuma har bayan da muka tashi haka, an da yake an ɗauki hotuna wanda ba su motsi. To sai muka ce to an yake cewa wannan bai kamata a sa hoton a labari ba, kuma a ba da labarin zama. Sai wasu suka ce mana ai yana da kyau a hakan, saboda akwai waɗansu mutane waɗanda sukan riƙa zuwa suna cewa su ne wai shi'a, suka haɗu da irin 'yan takara ɗin nan har su yi masu waɗansu alƙawura. To kuma idan ya zama haka su suka fahimci cewa a'a, ko waɗansu musamman waɗanda su ne muka ayyana a matsayin su ne dandalin da ke kula da wannan sha'anin, zai zo kafan wani ya je ya shigan burtu ya ce shi ma shi ne. To mun ma sami labari cewa wasu mutane sun je ganin wani ɗan takara, ɗan takarar shugaban ƙasa a Kano. Suka ce masa, bayan ba mutumin Kano ba ne, ya je Kano ɗin ne. To sun suka je suka ce suna son su gan shi, suka ce, aka ce su wane ne, suka ce su ne shi'a. To kan kun san kalmar shi'a ne, abin da na sani na abin da binta kalmar shi'a mun amfani da ita ne a wajen karatu a ilimi. Akwai abin za a ce wannan shine ra'ayin shi'a, wannan shine ra'ayin sunna a karatu ke. Amma ni ban san cewa akwai wani siyasa su ko sunan da shi'a ba. To amma su suka je suka ce so sunan su shi'a. To sai shi mutumin ya ce to mutanen El-Zakzaky sai suka sha, sai ce to ba su ne ga bai buƙatar ganin su. To sannan kuma muna da labarin kuma ma wani wanda shi kuma ya ɗauko wani ɗan takarar gwamna daga Kaduna, akan zai zo da shi na Abuja, akan waje kai shi ga Malam Zakzaky. To ya je ya ɗan waye zo Abuja ya ɗan wana shi su shiga nan shi, sai ya je ya ce ɗan jira shi a wani wuri, ya shiga wani guri da shi to ai malam yana fama da ayyuka ba zai iya ganin ka ba yanzu. To kuma kawai suka koma, kuma wani ya ce ya ɗan sami abin da ya samu tun da kila zuwa da shi da ya yi da ɗan abubuwan da aka yi masa, kaga wannan ma shi ma ɗan sami nasawa aljihu. Kila ma dama makaso da abin don ya yi shi mutumin ko shi wani bai ma sani ba, bai san inda ma zai gani ba, ma zai iya gani ɗin ba, amma ya ƙaryan cewa ai shi tare da mu. To da irin wa'annan dai muna labarin sun a auku tun kafin mu yi mitin, muka ce to wannan in aka yi aka nuna mutane suka san cewa ai akwai waɗansu waɗanda su ne ke da wannan alhakin haka nan, kaga za a kafa, za a doda kafan wani ya je ya posing a matsayin shi ne na kusa da mu ko tare da mu yake, ya yi business ɗinsa da sunan mu. Shi ne makasudin su kafa. Duk hoton kawai aka sa ba wani bayani, kawai an ce kawai an tattauna da dandalin siyasa, aka ce na harka islamiyya, Political Forum of Islamic Women, haka aka rubuta. Ya ila ya ka hoto ne kuma ko aka sa. Haba, ai suna ganin hoton nan, ai yayi daidai. Su da aka yi da nufin a magance su, sai zama su ne ma wannan ma su yi musu daidai. Sai suka je kawai suka shiga nuna shi ai su ne. Sai suka fito da wani suna, Shi'a Political Forum. Kullum mai wani an ce Political Forum Islamic Movement ko, to sai suka wani abu suka ce masa Shi'a Political Forum. Kuma har kuma shi ma wani ɗan takarar shugaban ƙasa shi ma je Kano, ba wancan ban faɗi suna ba a wancan, wannan ma ba zan faɗi sunan ba, wani ne daban shi ma ya je Kano campaign. Shi ma sai aka je, mutane suka je gungu mutane, aka ce waɗannan yan kaza ne, aka ɗebo aka miƙa musu. Waɗannan kuma yan kaza ne, su ma aka ɗebo aka ba su, aka nasa ba yan kaza da yan kaza. Sai cin shi da kansa ya ce ina shayi shayi, sai aka ce a shayi ba su ba. To sai ya ba da na shayi, ya ba wakilinsa. To shi wakilinsa sai ya kira wasu mutane da suka tafi a matsayin su ne Shi'a, sai ya ba su. To ko abinda wancan ya ba su ne ba su duk shi wannan shi'a, ko kuma ya cire musu zakka, ba mu sani ba. Da ya ba su sai suka raba. Da suka raba sai ɗaya daga cikin su ya ce a kai jama'a, wannan abu fa ga mutanen da aka ci da guminsu, masu harka kenan, da su faɗa da guminsu aka ce, ya kamata su ma a ɗiba masa nasu. To shine suka ga cewa eh, ya kamata, tun da wannan an ci da gumin wa'annan da na jini ce ko dai da jini nan su dai gumi ko dai jini wanda aka ci da jinin su dai. Sai su aka kamfato wani ko aka yago wani yanki, aka ce to ga na ma'abota harka. To aka samu wanda yake shine wakilin political forum na harka din a nan, aka bashi ya ƙi karɓa. To muna da labar har yanzu wannan kasan yana nan ana jiran a san yadda za a yi a shigo da shi. To kun ga kenan su abin da aka guda shi sai zama shi ba kauce masa ba. Har ma sai suka fito da wani yayi banda shi a political forum, sai suka fito da wani abu shi All Shi'a Political Forum, suka fasara shi ta wasu wai duk ƙungiyoyin Shi'a. Ma'ana Shi'a tana da ƙungiyoyi, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza. Cikin ƙungiyoyin akwai ƙungiyar da yake sunan ta harka, sunan dumu. To ɗaya daga ciki kenan. Kaga ma'ana duk an samu wani dandamali da ya haɗa duk kansu, amma duk sha'anin siyasa ne. To har ma su suka wai sun yi zaɓi shugaban wannan All Shi'a Political Forum, shugaban ƙungiyoyin duk Shi'a, kuma wani ɗan majalisa ne suka zaɓe shi a matsayin shi ne shugaba, kuma suka sa a labaru. To sai muka ga to wannan abin da aka guda shi aka yi, to da ma an tsaya nan da sai a hanya guda ne za a iya fitowa fili a yi a ce ba san wa'annan abubuwan da suka yi suka kira shi ko shi a political forum ko All Shi'a, ko kuma ba a san wani wanda wa'annan mutanen ba, ko kuma duk wanda ya dili da su yayi ne bisa kasadan kansa. A sai ya zama kuma wasu ba'alin waɗanda aka zauna da su, su ma sun ji suna maganganu. To ni na san inda an yi mitin, sunansa mitin. Ban taɓa sanin ka an yi mitin sai ka je kuma ka tara mutane ka ce an yi mitin ga abin da aka ce a yi, ga abin da aka yi ba. Saboda kowa komai ba an ake ga da sako ne aka ce yanzu ka je ka gaya ma mutane ba. Mu ne muka yi mitin muka tattauna abubuwa. Ba san ba mu ba ni ban tunanin cewa wani zai je ce gashi an yi mitin kuma ga abin da aka yi mitin. Ba ma wani sai zama mutane ya tara yana ta musu bayani. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, malam ya ce kaza, malam ya ce kaza, malam ya ce kaza. Sai ka ce shi malam ɗin bai da bakin magana ne, sai wannan ne zai je faɗa musu, zai ga mutane abin da malam ya ce. Ko kuma an ce na san ko da ma mutane da mutum zai ɗauka cewa zai yi a ce shi malam ɗin ya ga abin da zai faɗa na mutane. Ba zai yi wa saboda cewa waɗansu ne zai faɗa musu su je su faɗa ba. Saboda shi akwai yanzu akwai hanyoyin sadarwa daban-daban wanda za a yi magana da mutane directly ana so a yi. Kamar shi wannan malam ya ce ya yawaita har da kuma abu da abin da suka faru da wanda ba su faru ba.
Al misali, a cikin abin da ya ce ainihin malam ya ce ainihin an shirya wasu wakilai waɗanda za su ga lokaci ya dace sai su gama, wato ɗan takara ya kamata a mara masa baya, to lokacin su sai za su ga in lokacin ya yi. To kuma ya tabbatar da cewa ba wannan magana a shi da muka yi magana nan, ba wani abu mai kama da haka. To suka je, to wannan sai kuma suka je suka fira kuma da gidan rediyo. Aka ce to shamin da mai fira da gidan rediyon ya ce to a shi principal ba canzawa, policy kan canza. To tun da kai maka ga jagora ma da kansa ya kafa ainihin dandalin siyasa, to kai ma ka san abin da wannan yake nufi. Ma'ana policy ya canza. Na san tun wani lokaci da na taɓa magana tun a Islamic Center, ina tsammanin maganar nan za ta kasance ko tun ko 2005, na manta da shi takamaiman shekaru, amma dai an daɗe. Ya kai da tara? To shi kenan. To ashe ma bai daɗe sosai haka nan ba. To tun a lokacin ne wata magana da Hausa nake magana, amma sai na ka kawo ɗansu kalmomi musalaha da Ingilishi. Na ce principle da policy. Na ce shi abin da ake nufi da principle shine ginshiki, abin da aka ɗora aka yi wanda yake in an rusa shi komai zai rushe. Ginshiki akan ginshiki ake ɗora abu. In ka rusa ginshiki kamar ka rusa abin kenan, saboda kan shi ya ɗora. Wannan shi abin da ake cewa principle shine abin da ainihin ake ɗora akai. Kamar misali, muna wannan abin da muke a ɗora akai shine muna son tabbatar da addinin musulunci. Ma'anar tabbatar da addinin musulunci, addinin musulunci ya zo ya zama shi ke iko da mu. To akwai abin da ake shi masa kuma policy, shi kuma shine hanyar da za a bi a cimma wannan ginshiƙin. Manufa akwai manufa sun ce to shi wannan shi principle zai canzawa, shi ko policy yana iya canzawa. Sai ni ce alal misali, na ba da misali, physical misali, ina ba da misali bayan na mai bayanin ma'anar principle da policy, duk da kalmomin Ingilishi ne. Sai ni ce alal misali, da yake a Zaria yake magana, ni ce in za ka je Abuja, to ga hanya daga Zaria da har zuwa Abuja, in kai kudu kudu za ka yi tafiya har ka je Abuja. To kana iya bi wani hanyoyi, ko ka bi ta mota, ko ka bi ta jirgin ƙasa, ko ka bi ta jirgin sama. Yana iya zuwa ka bi ta wata hanya ba wannan wa'annan da muka lissafa ba. Alal misali, sai ya bi ta arewa, ya ce za shi Abuja ne, ya faɗa hamada na Sahara, sai faɗa Libya, ya faɗa Mediterranean Sea, Baharul Muhit ake cin, sannan kuma ya Baharul Rum kai, sannan ya ga inda ya je shiga Atlantic, ya zagayo, ya yi shi faɗo Lagos, ya wuce ya je Port Harcourt, sannan ya hawo jirgi ya zo Abuja ko ya shigo mota. To kaga dai ba ya zo Abuja ba, amma ai ya sha tale tale da ai ya cika tsawo. Tana iya kuma shi yana iya ɗaukan hanya ma da har abada ba da shi Abuja ba, kamar ya gabas daga Zaria ɗin shi ne Yola, shi ne faɗa Kamaru, ya wuce ya faɗa gaba har ya je shi ne Ethiopia, ya dinga tafiya. Kila ma har ya gama zagayen shi ba zai taɓa zuwa Abuja ba. Sun ce saboda haka a policy, kana bin policy da zai kai ka ga gaya ne. To mu a shari'a muna da wani abu, muna da ƙa'ida. Akwai abin da ake kira Machiavelli. Wani sunan mutum ne, ɗan siyasa ne a Italiya aka yi shi, ana ce masa Machiavelli. Yana da ra'ayin cewa in ga abin da ake hankoro, to ba a damu da ko ta ina za a bi ba. In dai za a cimma buri, to ko ta wani hali ana yi. Wato bai damu da ko ya halatta ko ya haram, ba shi da haram bai da halal. Shi ne da Ingilishi ake cewa "ends justify the means", ko algaya tubarrur wasila kai. To in dai za a cimma buri, to ba za a damu da ta wace hanya aka bi ba. To mu ko muna da shari'a. Shari'a ta nuna mana cewa in ga akwai gaya, to dole wasila ɗin ta dace da shari'a. Don ba za ka aikata abin da ya haramta domin ka cimma burin abin da aka umarce da kai. An za an ce kai abu kaza wajibi, amma sai kuma ka bi ta hanyar aikata haram wajen aikata shi ba. Wasu kan saka kawo irin wannan a tunanin su, ko su ce lalura ne, har su jawaza mutane aikata haram akan waje a cimma wani buri.
To mun ce wannan mu ba a yin haka nan, mu duk policy dole ya zama bai saba ma shari'a ba. To sai na ba da wani misali, misalin da na ba, na san na saba da mutane an kamar har nakan ji tsoron ba su misali, domin in na ba da misali wani baya tunanin theory din, misalin yake ɗauka kawai shi kenan, sai ɗauki ba misalin kawai shi kenan. Har nakan ce to a gane ainihin shi theory da na faɗa ba misalin ba, amma misalai ana iya zama misalai da sun ce ba. Sai na ba da misali, ce alal misali ana iya kafa jam'iyyar siyasa. Sun ce to wannan ba principle ba ne, policy ne. Shi ko da an yi jam'iyyar siyasa ba a canza principle ba, amma policy ne. Tana iya idan yanayi ya bayar cewa ana kaɗa ƙuri'u kuma a ƙidaya ƙuri'un, kuma wanda ya shi a bashi, kuma wanda yake ba haka ake ba yanzu, kuma mu ga cewa akwai maslaha wajen mu ma mu kafa jam'iyya da tsaya takara a kaɗa ƙuri'u ta ci zaɓe, da cewa in haka nan zai yiwu ya gani da cewa za a yi, ko kuma a mara ma wata jam'iyya baya saboda wani dalili, a ga cewa in misali wannan zai kawo mu ga rage wani shari ko kuma samun wani alheri. Kan misali ce ko, amma wannan kun ga wannan in aka yi haka nan mutane za su ɗauka ko an canza principle ne, amma ba principle aka policy ne. Saboda shi addinin na ce hana cewa ita harkan ba ita ce za ta zama jam'iyya siyasa ba, fa zai su zama ita jam'iyya, ita addini ce kuma ba za ta zama siyasa jam'iyya ba, amma tana iya samun jam'iyya ƙarƙashin ta ko su mara ma wata jam'iyya ba, amma tana nan harkan islamiyya. To sai ba ku misali, wani ba da ma misali cewa a misali akwai yana iya zama a babin maslaha, kamar a India suna duk da suna da musulmi sun kai kamar kimanin miliyan 200, amma duk da su minority ne. Ko kuma akwai irin masu ra'ayin Hindu masu tsoron ra'ayi wanda suke adawa da musulmi. To yakan zama duk lokacin da aka yi zaɓe su dama 'yan Hindu ne suka fi, su ne suka fi rinjaye, kuma su su kafa gwamnati. So su musulmi suna neman wanne ne ya fi masu sauƙi a cikin wayan. Akwai jam'iyyar da suke da zafin kishin addinin Hindu wanda sun hau ba su musulmi da kyau. To akwai kuma wanda suke sun ma Hindu ne amma suna da sauƙin kai ga zuwa ga musulmi. Saboda su musulmi sukan gara su mara ma waɗanda suka fi sauƙi gare su. Nace kun ga situation in India kenan. Don wani ƙasan yana iya zama daban, kowanne zai lura da situation inda yake ciki ne. Bai ce muku nan ma shi ma sai ya zama haka nan ba, don nan ba iya India ba ne. Amma inda don ba da yan misalai da ai fi shi kenan tun da ne maganan policy ɗin nan sai suka ce kawai ai malam ya ce policy yana canza. Saboda haka policy ne har ma suka yi declaring ya canza. Ba wannan cewa to kai yanzu an ba an magana da mutum a gidan rediyo aka ce malami ya ce policy na ya canza, to tun da ta kai kaga jagoran mushi da kansa ya kafa dandalin siyasa, to kaga kai ma kasa abin da ke bi. Ma'ana kaga yanzu an bashi ya zama alƙali, policy ya canza kenan, yanzu lokacin kafa siyasa yayi. Amma akwai wanda suka karɓa ai policy yana iya canza, ai policy kai ka ce ni ne ce musu policy ya canza. Ba su duk abin da na faɗa ba a lura da wani ba. Wani lokacin muka zauna nan har na yi muku wani bayani wanda ke dama ba na yi ne domin a je a ga mutane ba, don ku fahimta ne. Na ce fakam da yawa na jamomin nan sukan ƙoƙari su yi neutralizing din masu kishin addini, sukan ƙoƙari su ja su a jika sun su narka su. Sai ba ku misali abin da ya faru a Misra da suka ja yan Ikhwan Musulmi har suka ja su suka tsaya zaɓe, suka yi suna da mambobi a assembly. Da Mubarak yana yi ƙoƙarin yana son ɗansa Jamal ya gaje shi, sai aka yi zaɓe sai ya zama duk cikinsu ba su ci ba, tun mambobinsu ko ɗaya bai ci zaɓe ba. Aka murɗe aka shi kenan. Sai zama yanzu su gaba an narka su yan Ikhwan. Kuma misalin kuma ga peace a Algeria. Wani ɗan peace ya ga wani ɗan uwa a Madina yana ba shi labari. Jin shi ɗan uwa yana magana da shi ne a masallacin Annabi lokacin, sai yake ce masa, yana ba shi labarin yadda muke a Najeriya da sauransu. To shi da ɗan peace ɗin kan ba zai magana ba. Sai daga baya sai buɗe baki da ya ji ya baya shi bayan Islamic Woman a Najeriya. Sai shi lalle ko kuna da shugaba. Shi ji wannan. Yace ka ganin ni ɗan peace ne.
Yanzu haka da ka gani ni ina gudun hijira ne. Ya ce a dashen a Algeria wani bai isa ya zagi Sheikh Abbas Madani ba, girmama shi ake. Sai aka ja ra'ayin mu muka je muka faɗa siyasa. Da muka faɗa siyasa ba drone ɗin ba a hau aka zagi Sheikh Abbas Madani ba. Kuma aka yi zaɓen muka ci aka ce ba mu ba, kuma aka far mana. Yanzu kaga yanzu haka ni ma na gudo ne. Ya ce lallai hanyar da kuka ɗauka lallai ku shi ne fi dacewa. Ya kamata mai addini sai addinin sa yana faɗa cikin wannan shi ke nan. To amma duk waɗannan bayanan da na yi ba wanda ya je wannan bayanin. Ko da ba a ke ku je ku bayanin ba, amma wanda suka je suka bayanin ma ba su ce na ce musu amma abota addini ba su shiga sabgar siyasa ba. In sun shiga za su narke ne. Na san mun zauna da wani marja'i muna bayani sai ce shi yana ganin bai kamata mu'amali ne ya ce musu masu rawan, amma za a yi ce musu malam bai kamata su ma'abota addini su shiga sabgar siyasa wanda ake kada ƙuri'a ana zaɓe, domin su 'yan siyasa ɗin in suka shiga sarƙaƙiya abubuwa suka dagule musu, to wajen wa za su je su samu mafita? Idan ya zama kaga ina mafita kamar ina ya kamata ya zama mafita wasu malamai, to zan malaman da su aka je aka dama aka dagule, to kuma sai a je wajen wa ko ya rushe kenan. Kuma haka ya kamata ya zama mabo ko wasu shekarun baya ji wani ɗan siyasa yana faɗin yana ma irin malaman nan wanda ake ce musu malamai rabi, sun ya yi musu kashe-kashe, ya ce wannan masu ya hada ce musu ma ba gajeren wando ba, in ya so ka sa ban je ka bi. So ya ce shi in dai za ka addini ka zauna ka addinin ka, amma ka hau mun bari kana siyasa, to in kana bukatan takara ka zo ka tsaya takara, mun farka yan siyasa. Amma ka zo kan da ka kana cikin masallaci kana muta kana fitowa sarari kana cewa kai jam'iyya kaza kai, to ka go za ka ko to ka bar malantan ka kenan, yanzu ka zama ɗan siyasa. Mu ma za mu hau kowane duron mu ma mu zage ka, tunda ka je ka hau mumbari ka ɓata sunan mumbari kana zagin mu akan mumbari, mu kuma sai mu hau kan duron mu ma mu zage ka. To haka ne yanzu ya zama idan su ma abota addini sai suka shiga su ma aka dama da su, sai abu ya riƙe shi ke dame, kuma tabbas zai dame ɗin. Tunda mun tabbatar har ga Allah ba wata mafita in ba an koma ga Allah ba. A yi ko ne a yi za a yi ba mafita in ba a koma ga addini ba. Kun ko ne sai ta sai da mu ko ne dama musu da dama ko Allah su ji uban waya. Dama an ce kafin bayanin Imam sai an yi shayin kowane abu an gaba yi ba. Kuma kowane ƙasƙantacce sai ya ɗago, aka ce ƙasƙantacce ko ƙarƙashin rijiya yake, wannan hadisi sai ya ɗago ya yi mulki kafin bayanin Imam. Sai mutane sun yi shayin komai sun ga ba mafita sai addinin musulunci sannan su koma gare shi. To tun da mu mun san haka nan, mun san kuma duk abin da za a yi ba zai taɓa zama mafita ba. To yaushe za mu ji a dama da mu? A ya mu tsaya rikice shi kenan, mun rushe kenan. To dole magana nake cewa ai su ma abota addini duk inda suka je suka fito. Na barin misali ma na Sudan yadda su ma aka yi haɗaka lokacin da Albashir ya yi ƙarshen juyin mulki ya fuskanci matsaloli guda biyu da masu kishin addini da 'yan mayaƙan kudancin Sudan su John Garang. Sai ga cewa abin ya zama musu biyu, sai haɗa kai da masu kishin addini aka dabaibaye suna addini abin aka yi fuskanci 'yan kudanci. Ƙarshe da ya ga mulkin nasa ya kafa dara ya koma ya kanya masu kishin addini ya kama sai kulle. Har masu Amerika suka ce mishi ya kawo musu sunayen duk mai kishin addini ya ba su list. Su kuma suka ce saki kudancin Sudan ya saki. Suka yi kaza suka yi suka kun ga yanzu ma bayan sun gama amfani da shi dama al'adar su ne an gama amfani da mutum ya zama kwanko sai a kore shi. Yanzu kuma an tattara an yi waje da shi. Haka al'amarin yake. To su kuma yanzu su sai daga bashi da Hassan Turabi Allah ya rahamshe shi. Muna tsaron da na ji an sha Allah ya masa rasuwa. To aka ce wani lokaci kafin waƙa yi waƙi ake cewa ainihin waɗanda ma suka je suka da aka kashe su a fagen fama ɗin na yaƙin kudanci ba shahada suka yi. Ni akwai wani program da suke yi a gidan talabijin ɗin Sudan suna ce mishi Jeshuna. Akwai lokacin da na kalla sai da ne kuka.
Yara ƙanana suna zuwa, wasu suna so su suna jihadi da kudancin su da ana ta kashe su. To kuma ƙarshe kuma aka zo aka ce shi John Garang da ake yaƙa ko shi ne mataimakin Albashir. To don Allah, to wannan me ne amfanin jihadin da suka yi da jinin da suka sheka? Kuma ƙarshe kuma an zo ƙarshe kuma aka ce kuma an ce an ba su independence. To kaga da yake duk kwamata ne, mutane sun je sun shiga cikin kwamata da sunan addini, kuma komai zai daddabarce daga ba. Kuma shi kanshi da Hassan Turabi ko wanda suka aka kashe sun ma ba shahada suka yi ba, har ma ce to gaskiya ma duk duniya ma ba inda ake tafiyar da gwamnatin musulunci sai Iran. Zai na shi abin da shi da Turabi ya faɗa, tunda ya sami experience. Ko ba sai bayan mutum ya je ya yi abin da ya yi sannan ya gano experience, sannan ya fahimta. To mu alhamdulillah mu ba mu kasan mu faɗa cikin wannan kwaɗaniyan sannan mu gano. Alhamdulillah mu mun riga mun fahimci cewa in kana addini za ka tsaya kai addinin kai. Shi ita ko shi ko siyasa da ake kana duban wani abu ne a wani waje da a wani situation kai za ka kasance da wani kuma ko ba lura ba. Sun muna ganin abu wani abu ne zai ya yanayin mu zai kasance ko wane ne ma ke mulki. Abin da muke lura kenan, kuma shine ma'anan tattauna siyasa. Kuma gaskiya ba yanzu aka fara ba, ba yanzu aka fara, amma wasu ba su sani ba. Tun farko farkon 90s muka fara muna tattaunawa. Ba mu taɓa ce mishi muka fito fili muka ce ga wata wani yanki wasu wani dandalin siyasa ba, amma muka zuwa musamman mu tattauna yanayin yadda muke da kuma ya za mu kasance. Tun ma babu jam'iyya, tun ana gwamnatin mulkin soja, kuma kowace gwamnati na zuwa la'akari da yaya za mu kasance tare da ita. A wasu ma sun yarda muna iya ba da waɗansu mambobi da za su riƙa layasan da su tsakaninmu da su wani shi ne. Har ma muna da wanda muke layasan da su tsakaninmu da soja, da wanda muke layasan da su tsakaninmu da yan sanda. Wanda muke layasan da su tsakanin su da soja ɗin, shi sojan suka fara maharbiya, suka sa speaker suka ce ku turo wasu daga cikin manyan ku mu tattauna. Sai su suka je da shi Hamza ya wuri, shi ne dama wakilin mu wajen tattauna da sojoji ɗin. Kuma sun san shi kare, kuma sai suka harbe shi da halaki a kashi kaɗai. Wanda ke shi kaga a wannan lokacin yanzu sun juya baya, ko ba lura ba, duk wani alaƙa yanzu sun yanke za su kashe mu saboda abin da aka ce musu kenan. Amma duk da haka dai wata rana kuma ko wani ma wani in ya zo zai ga cewa bayan sun yi sayan wannan sun ga ba su yi ba, dole dai akwai yadda za a sami situation inda dole mutum ya san cewa ko ya yi ko ya so. Ni ma abin da wa'insu da sun ce ko mutum ya ki ko ya so, ba zai iya cewa wajen baya buƙata baya ƙaunar mu zai kawar da mu ba. Kuma ko colonialist da suka zo ƙasar nan sai da suka yi la'akari da wa'insu institution na addini suka bar su. Har yadda French da suka sun fi ɓarna, ba san tsakanin French da British, ban san wai sun ɓarna, duk maɓarnata ne. Amma French akwai waɗanda suka gani mabota addini a Senegal, suka bar su area su ma hatta yanzu ma ko police station babu, suka bar su a yadda su suke gudanar da abubuwan ba su samu su murƙushe su ba, ko ba lura ba. Akwai wasu wuraren da sukan ga institution na addini za su ga cewa ba su iya taɓa ba, amma mu a nan sai suka ce wannan institution ɗin shi ba za a share shi ne a nemi shi a rasa. Kuma mutum ya lura da kyau, duk sector da ka sani na rayuwa a yanzu ba inda suka yi sun lalata ba, ko ina sun shiga sun lalata. Wani sector ne ba su lalata ba? Sha'anin ilmantarwa ne, tun daga firamare, secondary, jami'a ya zama tarihi. Sha'anin tsaro ne ya zama tarihi. Civil service ne ya zama tarihi. Me mai ba su sun lalata shi ba? Duk komai akwai wani an yi corruption ɗin, komai an lalata. Sai kuma aka zo ta ɓangaren addini, shi ma aka shiga. Nasu akwai malamai na Allah waɗanda addinin su suka tsaya suke suna karantarwa a zaurukansu, wasu ma san inda masu duniya ta gaba ba abin da ya su, suna karantarwa, suna ibadodinsu, su ba a ɗauke su a bakin komai ba. Amma wanda su ake jan su a jika suke ta surutai su goyi bayan wannan su yi yan mijin iya baba. Jiya su ne suke kaɗa ganga, ba ganga suke kaɗa ba, makaɗa ke kaɗa ganga, amma dukkan shi ba bambanci tsakanin su da makaɗa. Su wa'incan maroƙa ɗin da ake masu makaɗa ake ce masu ko masu roƙo a buga ganga, me ake ce masu? A akwai maroƙan da ba musu buga ganga ai, makaɗa ake ce musu.
Makaɗa ake ce masu. To su makaɗa ana buga ganga ne a wasa mutum ya kawo wani abu. Ko haka bane? Kamar makaɗan sarki, sai su buga mu sarkin ganga su ce shine sarkin duk duniyan nan, kuma ga su dan na ya kan ƙauyen su ne. Ne su ce kuma shi ne ɗan babansa, jikan kakansa, shi ne ya kaza, shi ne ɓauna, shi ne giwa, shi ne sanuwar sake, shi ne gashi nan gwanki, duk waɗannan namun dajin da shi ne su buga musu ganga. Sannan kuma a ma wanda ke wani ɗan sarkin da bai zama sarki ba zambo, a ce ga wani can mai katon ciki ya ɗauka yawan sarki, to yanzu ba shi mun ba sarauta sai katon cikin rana wannan ga gashi nan ya kanjame, a buga musu ganga. To in wanda ya mutu, wanda aka yi mazamban ya hau, sai kuma su koma kan shi masu mazaɓin gangan su ce wancan ya yi kaza, to haka nan suke. To ina ruwan su? Ba suna buga ma basarake ganga ne ya ba su abin da ya ba su ba, abin da ya dame su mijin iya ba kuma dole ya zama sarki shine nasu. To haka ma su ma da ake ce malamai suka zama bambancin su da wa'yancan, su ba buga ganga ake ba, su har baki ake ja, amma su ma roƙon suke, kuma su da wani daraja wajen wa'annan mutane. Su baki za a ja musu a masallaci ana tafsiri a Ramadan, amma su ma dai su roƙon su ke duk tafiyan su ɗaya, illa ya kamata a buga ganga wannan a ja baki. To kuma ba su da wani daraja, gara ma makaɗin an san shi dama sunansa makaɗi ne ko dama sana'ar roƙon yake, shi ko wannan ya mai da addinin kayan roƙo. To sun je sun ɓaɓɓata wannan. Ban ce ba ko duk malamai haka suka zama ba, kar a ce kuma na ce malamai sun zama roƙa, ban ce haka nan ba. Na ce akwai malamai na Allah waɗanda su ilimi suke bayarwa, suke raya ƙasa da ilmantarwa, ba a iya jan su ba, ba su iya jan su a jika ba. An fahimta ai. Amma mafiyan wanda suke surutu ɗin suke surutai a da can su ake ba rediyo da talabishin su surutu. To yanzu kuma zamanin social media ya yi sauƙi, kowa ma ya zama rediyon kansa da talabishin ɗin kansa, kowa yana yaɗawa, ya goyi bayan wannan, ya goyi bayan. An fara ma yanzu, an fara wannan yawon, an fara ma buga gangan wannan cewa har da masu cewa in aka sake su wani da wani suka faɗi zaɓe, musulunci ne faɗi warwas ce wai abin fa an fara ba kenan, an fara ba kenan. To shi kenan, su jiya kaza suke cewa, yau kuma kaza suke cewa, gobe ma za su ce wani abu daban. To amma sun sa akwai wani saktan da ba su iya corrupting ba, shi ba su iya lalata shi, shi ne mu. Shi yasa suka samu na bindiga, saboda duk hanyar da za su yi sa ko wani general da yake cewa so in mutane ya sai da zai an yi sai da duk bana za a yi a samu su ya yi kakewa. To sai shi yadda za a yi duk wani mai faɗa a ji a cikinsu, a yi ƙoƙari ne a ba shi haram ya ci, ya ci sai a sami shi. To wannan kawai shi ne ya iya shi ɗana ko kuma yana da gaskiya abin haka nan ɗin ne, ran da mutum ya ci haram ɗin lalle abin da zai faru kenan, shi kenan sai ya zama nasu. To dole ya zo sun ya ban san kuma waɗanda mutane sun ya cancanci a kira su 'yan siyasa ba, don haka ake ce musu, amma galiban su ba san ma'anar ma siyasan ba. Kuma abin da ka ɗauka siyasa shine ainihin ra'ayi ne, akwai wani abin da suke so ka kare. Akwai mu da tarihi, akwai mu da al'adu masu kyau, akwai addini, akwai mutunci, akwai dattako, akwai wasu abubuwan da mun set wannan da muke son mu kare. Wanda shi kare wannan shi ne ake ce ma siyasa. Shi ne kuma za ka iya kafa jam'iyya akan cewa kai abu kaza kake so ka kare, a san cewa shi kake so ka kare. Amma su yanzu su zama ga mutane ba za ka rabe su ba, sam su ne su hau mukami kawai. Shi ya samu mukami, ya samu mukamin ya zama yana dukiya, dukiya na hannunsa, ya ci ya sha, ya ba wanda ya ga dama. Ba shi kenan ba, illa iyaka. Ka saboda ka dole zai matso kusa kuma shi kuma sai ke musu ga wani abu shi ma in ana kamfen, in ka ga mutum yana kamfen yana raba kuɗi, ka ga me yake kenan? To ga mini, yana neman goyon baya ko yana sayan goyon baya? Yau ya siya kenan. Wanda ka zo ya kan ka ba shi goyon baya, ya baka kuɗi ka karɓa, ai ya saye ka kenan, ya sayi goyon bayan kenan.
Kuma baya ganin ka goyi bayan sa, yana ganin ai kuɗin da ya bayar ne. Ko kai je kai magana ma sai ce kuɗin sa ya biya, saboda ya biya kuɗi ne. Kuma in ya hau shi kenan ya ce kai baka da wani daraja, saboda illa ya kai dama raraka ka zo aka dan san maka, kuma yanzu in ka zo ma a walakance ko an baka a walakance ne. Kuma za ka ga cewa su da yake abin da ya dame su kenan, mai za su samu? Su suna siyasan mai zan samu ne. Yau idan mutum yana wannan jam'iyyan ya ga alaman ba zai samu wani abu ba, sai koma wata. Ko aka ce ba don wanda yana wannan ya ga alaman ko wani yana son wai me zai samu ne, ba wanda ka ko da ra'ayi ne ake so a kare. To sai an ce wani tsaya takara, ce ba zan tsaya ba, wani ya fi yin cancanta, saboda ana neman wane ne fi cancanta don kare wannan ra'ayi. Ba ku nan ko kowa yana hankorin ya zama shi ne, ko me zai samu. Domin idan ma har muna da ra'ayi a cikin siyasa, mu akan ra'ayi muke, ba business ba ne a wurinmu, ba business, akan ra'ayi ne. Muna ganin wanne menene muke son mu kare, ko ba menene muke wani muna da abin karewa ya menene akan ra'ayi ne, ba akan cewa me za mu samu wajen wannan ba, me za a ba mu ba, kamar yadda sauran. To sai nake cewa to bayan waɗannan maganganun da su waɗanda suka ake tare da su suke yi, sai zama kusan ma abin da 'yan commercial ɗin wanda muke sama commercial suka yi, shi ma shi suke. Domin su 'yan commercial su ɗin nan wanda suka so suka ta ƙoƙarin su nuna yanzu tare suke da mu a sha'anin da ya shafi siyasa. Su ne fa jiya suke ta jafa'i a kanmu, ba jafa'in da su yi ba, da har yanzu kuma ba su daina ba, da cin mutunci da cin zarafi. Aka ba su rediyo da sulmi, suke ta mana abubuwa, suka jera da gidajen rediyo, suka gaga mana maganganu. Lokacin sun ɗauka shi kenan ƙarshen mu ya zo, suka nuna ba wani abin da haɗa mu da su. To yanzu kuma yanzu mun haɗu, wai yanzu sunan mu wai shi'a. Saboda mene? Allah ta'ala ya hana su mutane, ya haramta musu. Don akwai lokacin da shi mai ba da shawara kan tsaro ya fi cewa to su wayannan shi a nan da suke goyon bayan Buhari a ba su Eagle su kai mana firali. Sai wani ɗan security ya ji mace ai da su da magoya bayan su duk da su wuce kasa su a luxury bus guda ɗaya ba. Shi ne muka kashe wannan kuɗi mai yawa haka. To yanzu tun da yake an san inda jama'a suke, to yanzu sai a ci da sunan shi'a duk ba da shi'a sunan, ko ba ka ba? Sai dai sunan maminin shi'a. Akwai ana yan gwagwarmayar da ba gudu ba jamu ha mu ne mana, mu ne mana. To a yanzu kan wanne yana da, amma da ya je sassa sassa in ya danna guje sai kawai. Ai ya faru ne a wasu an yi tas tas ba ma a kusa da su ne ma a unguwansu ba nan da aka dan tas tas ɗin a sharaɗa wasu wani da ya danna guje sai kawai, wani kuma ya je wani gida a shegu gogonsu, wai ya je gidan gogonsu ne shiga ƙarshen yanayin ya maƙe. Duk yan kwamashe ɗin nan ne da sun ji motsi shi kenan daren kowane ya zanna a guje. To kuma da aka yi mana abin da aka suka kai jafa'i, ba ma yanzu wai sunan mu wai shi'a, sunan mu shi'a. In buƙatar su ta biya sun sami abin da suka samu, to shi kenan su ne za su fi za su dawo a gidansu, ko kuma aka sake bara mana za su sake abin da suka yi jiya, ba makawa. To sai muka ga to ha wannan wani irin abin, wannan abin kuma yanzu shi ya zama na kuma ya zama kamar abin da ya zama. Saboda wani abin da ya fi ma ban haushi shine taron da kuka yi na Sokoto, da shi ma ainihin aka yi ta maganganu masu ban al'ajabi, aka yi ta maganganu marasa daɗin ji. Daga cikin maganganun da aka yi har da akwai wanda ke cewa wai shi an ce malama ta nuna rashin goyon bayan ta ga wannan, ai ba wani abu ne saboda an kashe 'ya'yanta. Eh mana ce wai shi ma akwai yar uwarsa da aka kashe mata ƴaƴanta huɗu, wai shi ma da ta ji an ce political form ta ce ya za a yi hakan. To wato kenan idan aka kashe maka ƴaƴanka kakan ba ka gane kan gadon abubuwa. Wanda ba a kashe masa ƴaƴa ba su sun fi kan gado, sun fi gane kan abin da ya kamata. Kamar Ummul Bani kila ba za ta gane ma yadda za a yi yadda ya kamata a yi, bai kamata za ta gane cewa bai kamata a sasanta da Yazidu ba. Kila wanda shi ba a kashe masa kowa ba ya fi ka hankali sai a yi.
Haka ma sai da Zainabul Kubra. Zainabul Kubra ita ma za ta ga cewa tun da an kashe mata 'ya'yanta, ita ma shi da za ta ga bai kamata a sassauta da Yazidu ba, amma su wanda suke da hankali masu wayewa za su ga cewa kamata a shiga siyasan Banu Umayya a dama don a zauna lafiya. Abin da ke nufi kenan, ko da ke ba haka yake ba. Kuma ya manta da cewa wanda ya ce ya asasa political forum ɗin shi ma 'ya'yan malama ɗin 'ya'yansa ne. To shi ma aka yi shi ma don an ce ma cikin 'yan siyasa ma akwai wanda ya ce ai sun ga uwar bari, sun ga uwar bari yanzu sun zo sun dawo siyasa. Saboda impression da waɗansu suka ba su. Wato kamar mun cuyen tsaya ne, an kashe mana sama da mutum 1000, an rugurguza mana komi, yanzu mun ji ba daɗi. Mun ce to yanzu mun shiga siyasa. Shi to Allah sauƙi. Ina san cewa ko da mafarki wani ko mafarki mutum ya yi ji an ce El-Zakzaky ya ce yanzu ya narke shi ɗan siyasa ne. Me farka zai ce mafarkin ya masa ƙarya.
صلوات على محمد وآل محمد.
Abin nan da aka sani a kai shekara wajen 47 da suka wuce a kan haka ne, kuma insha Allah akai zan bar duniya. Yaushe ne bayan duk waɗannan wani mutum kuma sai ya rasa inda yanzu ya rasa hankalinsa, yanzu kai kan mutum bai saboda cewa yanzu don Allah yana da hankali, mutum yana da hankali ya sami cewa abin da aka yi mana zai sa mai faranta. Me muke buƙata? Mu shi ne har abada. Ai ba sun mana abin da yake ma in ma suna neman tsaron da ne ba sun san ba su taɓa samu ba. Me ya rage wanda za su yi mana? Kuma kallon sana kuma a ce mutum ya shekara 47 yana gwagwarmaya ba tsayawa, sannan kuma a sanadiyan haka nan an kashe mutane sama da 1000, sannan kuma an kukkulle mutane, an yi masu kaza, ba abin da ba a yi ba, sannan kuma sai a ce kuma yanzu to zai mene kuma me ya rage kuma me ya rage ma ɗan shekara 70 ya shekara sama da 40 yana harka, sai kuma ɗan abin da ya rage ɗan shekaru mutuwa ko gobe lokacin da ya kare mai shi ne a duniya. To sannan kuma da cin maganganun da aka yi har da cewa wani ce ainihin wannan ainihin sha'anin siyasan nan lallai hakanan zai wanzu ko da ma malam bai yarda ba, saboda domin haka ma malam bai yarda da kotu ba, amma da ƙarshe ya ga amfanin kotu hana ya yana yabo shi ko rashin kunya haya kai haka, haya kai haka rashin kunya. Wato shi ne ya kotu ko domin na san a lokacin ake kes ɗin nan a Abuja da kotu ɗin da muka kai ƙara, shi lauyan gwamnati ya faɗi wata magana ya ce ainihin suna ba suna tsare da El-Zakzaky ba, a shi ne da kansa ya nemi kariya, kare shi ake, kuma shi da yardan shi kuma ake kare shi, saboda ba tsare kawai ba tsare shi ake ba. Sai shi dole ne shi to in shi a zo da shi in tambaye shi me za ka ce, sai shi na daina magana nan, sai aka fashe masa da dariya kotu. Sai ce to ai shi Falana ba da izininsa ne, ba da izinin El-Zakzaky ne ya zo shigar da ƙaran ba, ya zo ne kawai ya shigar da ƙara. Sai shi dole ne shi kana nufin lauya fitacce kamar Falana yanzu ya shigo da ya shigar da ƙara ba tare da izinin wanda yake ƙaran ba? Ya ce haka ne. Sai ce to in na ce a zo man da wanda yake ƙaran in tambaye shi me za ka ce, sai shi na janye magana, na janye magana. Sai shi aka sake fashe masa dariya, ko ya ji haushi ne. Sai shi to mene amfanin in kotu ta sake a sake shi alhali ba ma za a sake shi ba. Sannan sai jojin sa kana man barazana ne cewa in kotun nan ta ce a sake shi ba za a sake shi ba. Wannan kasa abin da yake nufi, kyaman kotu kai yake nufi. To gwazon ya kyaman kotu yana nan take yana cewa a wuce da shi prison wata 6. Sai shi ya janye, ya janye, ya janye, sai aka sake fashe masa da dariya. To wato kenan shi da kansa ya san cewa baya da za a yi wani ya je ya shigar da ƙara ba da izinin wanda yake a ƙaran. Shi kuma a lokacin da suka yi ƙoƙarin su hana shi lauyan ma zuwa, saboda suka ce ma akwai wani lauyoyi, akwai wani wai Falana, akwai wani Festus Okoye, sun ce wai su lauyoyinka ne. Wai ka san su? Nace ina san su. Wai sun ce lauyoyinka? Nace eh lauyoyi ne. Yace akwai masu ƙara lauyoyin ma na ƙara ba su sunayen wasu, da Sado Garba da Bello Jahu. Nace to duk a ce su na son gansu.
To sai wani lokaci lauyoyin da ake ce mai human rights suka zo, suka aka ba su dama suka gan mu, muna nan a Abuja. Sai suka ce mana, to gashi an kafa kwamitin bincike a Kaduna, sojoji sun faɗi abin da suka ce shine labarinsu, kowa ya faɗa, amma an ce kai ka ce baka yarda lauyoyinka su ganka ba ma. Na ce ni incidentally kuma duk manyan security suna wurin, Lawal Daura ne kawai ba shi, amma na biyu a mukami a dashi da na uku a mukami suna wurin. Sai na dube su na ce ni na ce ba na san gado waya na. Sai na suna ina dube su ta sa suna ganin kar mu haɗa ido. Sai na ƙara ko musu ido, na ƙara mun ido, sai ga wani yana ko sai an ce to na sa abin da su suka je suka ce hakan. To sannan kunya suka yi, sannan suka yadda shi kala na in yazo. Shi dama abin da yake so kawai ya san cewa su JCI nan sun kafa ne kawai su yi ma gwamnati abin da suke so. So aka ba bukatan mu ɓata lokaci a kai. Yanzu mu shigar da su ƙara ne, amma ba zai shigar da ƙara ba sai na yadda. Na yadda shi, na yadda shi ai shi kama abin da ke so jiki. To wani yanzu ya yi claiming wai ni ma ban ma yarda da kotu ba. Wai amma ga shi na ga amfanin kotu. Ni na ce to ai kaga kai ana ma yabon shi malam ɗin ne a fake da sunansa, kai ka ce malam ɗin ma bai da hankali, bai da kan gado. To kuma su wannan ba su kan malam ɗin bane, wato har ana yin wani abin da shi malam ma bai san amfanin shi ba, amma daga baya zai zo ga shi. To kuma shi har yau sai magana da shi wai kuma shirin da malam yayi bai magana ba dangane da wannan sha'anin siyasa ɗin nan. Ai ba wani abu shirin da yayi ne ma ya sa ainihin shi a ta yaɗu. Ai malam ya shiru ne sai shi a ta yaɗu. Shi wannan kuma da wannan magana ma daban al'ajabi. Domin gara ma masu cewa son manzo Allah a zuciya kawai ake. Tun da su sun ce son manzo Allah yana zuciya ne. To shi wannan ya ce in kana da wani abu a zuciyanka ko baka faɗa ba sai ya yaɗu. Wato shi malam ɗin nan bai koya mutane bara'a ba, bai koya musu wilaya ba, bai karantar da su tafsirin Alƙur'ani bisa fassaran a'immat Ahlul Bait ba, bai koyar da su hudubobin Amirul Mu'minin na Nahjul Balaga ba, bai koya musu fiqhin Imam Ja'far Sadiq ba, bai koya musu sira ba, bai koya musu akhlaq ba, bai koya musu komai, bai koya musu, ya gama da bakin sa, bai kuma gaya munasabobi ba, bai raya munasabobin mawalid ba, na miladin annabi da makon haɗin kai da miladin Amirul Mu'minin da Sayyida Zahra da miladin Hassan da Hussein da sauran a'imma da kuma makasar ɗinsu wa shahadodinsu, bai magana gan shahadan annabi ba, bai magana gan shahadan Amirul Mu'minin da Sayyida Zahra ba, bai magana kan shahadan Imam Hassan ba, bai yi Ashura ba, bai yi 40 ba, duk bai duk bana sabobin nan duk bai raya su ba. Da miladin sahibul asr zama bai shi ma ko kari ba, da ya guma da bakin sa kawai sai ji shi a tayar. Me yasa ta yaɗu? Ya guma da bakin sa. Ya ce ka bai kawo masa kami ba. Wai shi aka yaɗu ne saboda malam ya shiru. Wannan dalilan shari'a ko dabba aka ce ta magana zai magana daga wannan hikima. Ashe mutum in mutum idan mutum ya rufe sai basirarsa ya doɗe haka nan. Yanzu tun da akwai wani abin da yake so ya tabbatar da abin da baya so, sai kawai basira ta duɗe ya shiga tsakan maganganu irin wa'yan. To ni abin da ban al'ajabi sai na ga cewa to su ku wannan an hoto ko muka sa ko ba hoto ko aka sa ba, hoto ko aka sa aka ce an yi zama da ɗan dandalin siyasa na harkar Islam. Kawai shi kenan ba maganganu da ba a shige ba. Da ganin hoton sai kowa yana ba shi fassarar da ransa ya ga dama. To ni da waɗansu ne suke magana ɗin a waje, ni ba ma zan damu ba. Har misali da ƴan kwamashiyar ne suka sama wannan shirin nasu, ni ba ma zai dame ni ba. Haka kuma da ainihin koda kuma ƴan siyasa ne suka ce ai yanzu an ga ƙorbari, su ji shi ma ba zai dame ni ba. Ko mutanen hukuma ko ƴan jami'an tsaro duk wannan ba zai dame ni ba. Amma abin ta kai shi shine wanda ake tare da su su suka je suna faɗan wa'insu kalamai. Su ma sai zama ƴan tijara da muke su makawar a shi muna tare da ƴan tijara tare da mu. Duk maganganun irin na ƴan tijara ne. Kun san ƴan tijara ko? Mutane sun ce to masu da ƴan kasuwa da kuma ƴan kwamashiyar to.
Mun magana irin maganganu irin yan commercial, sai zama wasu wanda ake tare su suka je su ma sarki. To kaga yanzu wannan zai daman da ake so a doɗe na wasu ya riga ma ba su dama ne. Har ma fi koma yanzu zai iya manewa ko ba shi a cike shi, ai shi ma da yanzu da shi ne yake tare da mu, shi ma ya je karɓi nasa. Kuma ba kar ka ɗauka wani wanda ya je zai shige ma 'yan siyasa ne ya karɓi nasa yana da wani daraja ne, zai da wani daraja a wajen su. So sun san sun ba shi wani abu, ba suna ba shi ne don wai yana da wani matsayi ba, sun ba shi ne kawai don cimma nasu burin, kuma shi kenan sun gama. To su wa'annan da suke zuwa ɗin suke shige musu don su karɓa da sunan shi, in ma sun karɓa ɗin ba bayan ba zai musu albarka ba, sannan kuma ba zai ina musu komai ba, sannan ba za a taɓa ganin su da daraja ba, kuma ba zai taɓa zama sanadiyan su samu wani abu ba, ba su samu komai ba. Yadda Allah ya haramta musu mutanen ne ya haramta musu ne. Su ko da suke ganin shi da suke gani tare da mu ba su tambaye su me yasa suke tare da mu ba. Na san na faɗa wani lokacin ce wani vice chancellor na wata jami'a a Tehran suka yi da jami'an political science, musamman suka yi jami'a na nazarin siyasa University of Political Science. To har sukan kira wayansu ƙasashe ma suna tura jami'an su na gwamnati su yi musu su training, su yi course a wajajen su. To yanzu shi ya tambaye ni shi mun wai aka yi ni ko ka iya samun wani irin nasara na zukatan mutane suka zo gare ku haka? Sun sha ba wani abu ne muka yi ba dai, wannan dai kawai da kawai yin Allah ne kawai. Sai ce amma dai kuma akwai abin da kuke yi ko wanda Allah ya gani ya sa ni ce to ni in dai abu in dai zan ko abu ɗaya zan iya ga maka cewa su mutane sun yi trust din sun amince man cewa ba za mu masu ƙarya ba. Sai ce a wannan shine abin da ya kira, yake wannan shine ƙashin bayan success, ƙashin bayan nasara, wannan shine backbone of abin nan success ɗin. Idan sika ya ce sika wannan confidence ɗin, idan mutane suna da confidence cewa ba za ka yi masu ƙarya ba kuma ba za ka cuce su ba, ai ya wadata. Yace to su wannan lalle don haka ma ba mu wasa da sha'anin moral. Duk wani a cikin wanda muka gan shi ya wani abu wanda ya shafi rashin a'a ko rashin mutunci ko sauransu, ba ma yadda ya kasance tare don kada goga mana. Mu dole muna kiyaye mutuncin, abin da zai kiyaye mutunci duk muna kiyaye, duk mutane tun da mutane sun amince mana. To kaga idan ya zama na yau aka ji wannan maganan, gobe aka ji wancan, jibi aka ji wannan, mutane suka fara ruɗewa, da ya kaga shi kenan me zai faru? Confidence zai fita. Ko ba ka ba ne? Wannan trust din aka babu shi kenan. Mutumin da zai sharara maka ƙarya. Me yasa mutane ba su da suka da 'yan siyasa? Suna musu ƙarya ne. Su sharara ƙarya. Ina masu yawo suna kuka, suna sharara kuka su ɗauki ledan taliya. Nawa ne wannan? Sai ta koma kaza. Yanzu na ake ballo sai aka yanzu ina wannan alƙawari me ko me ya canza, me ba abin me ba ya zama wasu ba, ya fi muni ma yanzu. Kuma sai ya sake da ma yi kuka din. Kenan an gama duk a hau makamin. Kaga mutane sun so ashe ma duk abin wayan ashe. Wani abin nan ne su ne wannan kan magana Hausa ne wayan ashe wai mutane suka ga birai birori to duk ɗaya ne da birai ko birori suka gansu a inuwan kanya suna ɗauka suna sai suka kai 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 kamar sun wani laifi suka kore su. Sai su kuma suka riƙa ɗauka suna kara baki, sai biri da ya shanye gaba wai wai ga ana kara baki bayan ashi kuma an nuna kamar mun yi laifi ne nan ko ana so a shirya ne ba wasu ya kace wayan ashi wai an kori biri daga kanya an zo an zo kamar yayi wani laifi. Za ka ga wani ya zo ya maye shi wai in san wai su sun lalata ƙasa sun yi kaza kaza shi zai kawo gyara, amma shi ma yana son ya ɓarna ne, can su yake nema. To kaga kenan idan ya zama na mutu confidence yanzu haka kan mutane ma sun daina suna sami kawai da abin ruɗin ya cika yawa. Kowa ne zo musu kaza ya zo ba abin da yake wannan ya faɗi kaza ya zo ya wani abu daban, wannan ya kaza, har ma sun sa wa za su amince ma. Ka gane? To amincin nan inda za a ce musu da sun mun sha ɗaukan wani mataki sai su ga ba daidai ba, sai su ga daga baya su gane cewa shi haka ne. To ran da muka ga musu wani abu suka zo suka gara nan abin ya kuma zama yaudara. To daga nan trust ya ƙare. To kuma na san wasu mutane suna ta ƙoƙari ne su business da wannan martaban da Allah ya bamu.
Da wannan reputation da Allah ya ba mu, shi suke ɗauka su fi business, su ci duniya. Kuma suna ci da na san akwai masu suna ci a gida da waje. Yanzu mutane da suka je su ƙaryan su kaza kaza, ai sun manna kansu da mu ko, amma ba su tare da mu, amma su manna kanmu da mu don su cimma wani buri. To suna cimma wannan burin, amma zai zama shi kenan, ba zai masa wani albarka ba. Sun san cewa suna amfani ne da sunan da suka samu saboda waɗansu dalilai. Su kuma wannan dalilin ba shi suke so ba. In ba yan kwamashi suka yi babban kuskure shine sai suka yi ta mana jafa'i da ba irin jafa'in da su an tayo mana ba, da suka ga su a tsammanin su ƙarshen mu ya zo. To yanzu kuma yanzu kamar ba a komai ba, yanzu kuma sun mun zama duk mun zama ɗaya, saboda za su yi business da sunan mu. To kuma nake cewa su fa ba su dame ni ba. Don su mutane su wani ma mutane bai gane ba, su gane su da san za su gane su. Amma ya kamata idan mutum ana tare da shi ya zama an san ana tare da shi ɗin ne. Wannan shi ne sai kan ce yanzu shi to wannan maganan yanzu wannan karar za mu ɗauka, ba kuma wanda mutum zai je ce ai ba ka nan lokacin da akwai wanda suke shakar an ce masa amma za a ci malam an shakar zai ce ai ba ka a wurin, ba ka nan a lokacin da aka yi magana, kuma ba an ɗauka, amma daga baya za a saki audio. To don mu kwakwafa abin da muka yi magana a kai, a gane sam ba mu ce wai mun kafa political forum domin wai yanzu muna tunanin za mu shiga ƙungiyar siyasa kaza ne ba, ko mu mara ma ɗan takara kaza baya ba. Amma muna da ra'ayi na cewa wani yanayi ne ya fi mana sauƙi. An fahimta, wani yanayi ne yanzu mutane suna da hankali kuma sun san abin da suke, sun san abin da suke, sun san cewa wani yanayi ne ya fi mana sauƙi wanda yake zai fi, ba wai daidai da ko ya dace da muradin mu ba, amma ya fi mana sauƙi. Kuma yanayi ya yi tsauri, kullum tsaurinsa dole akwai abin nan ya za mu tafi da su waɗannan mutane. Ko da Fir'auna yake mulki yana yanka 'ya'yanmu, to shi ma dole zai kasance cin yadda yake mulki nan za mu ga ya za mu rayu a ƙarƙashin mulkinsa, amma ba ya za mu yi masa saranda ba. An fahimta, ko shi ma zai fi da cewa za a yi masa saranda, amma ya za mu rayu a tare da tursasa wanda ke kamar yadda muka rayu da a cikin wannan halin da wa'annan mutane ba abin da ba su yi mana ba, amma mun iya rayuwa a tare da su hakan. Wani lokaci ma sun sha kiran taro mu har mu halarta, ko ba haka nan ba ne, an sha taro su kira taro mu zauna. Sun wani lokacin suka kaman sun karkato kaman za su dan nemi a dan sasanta, sai su bulluke, sun ce to shi na ƙyale su, mu dai ba za mu taɓa muku sujada ba in shi kuke da buƙata, amma ran da kuka ce da gaske kuna son a zo a tattauna ne, za mu iya tattauna. An fahimta. A ran da kuma kuka ce kuna son a sasanta ne, za mu ce ƙofa dama ku ne kuka zo dama ko ka dara mana aiko muna zaman zaman ku ne kuka zo ɗauko bindiga kuka yaɓawa ko. An fahimta. Saboda haka ba mu ne kuma za mu je mu ci musu to muna roƙon ku don Allah a daina harbin ba, sai mu kuma ce ku ci ga kar ma ku fasa. Amma nan da suka ce to yanzu mene abin yi, to za mu ce eh. Wani akwai lokacin da wani ya taɓa kawo kafin wani suka so sai abinsu a ɓoye, so su nemi su bi wai a sasanta, amma ba a ji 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 shi ba, ba a ji ba. Wani ce to ana son wani shekarun baya ne, to abin da suka sun gano sun kuskure, da Allah ya za a sasanta a daina wannan abin da za su suka ɗan kawo sa ba su kwashe kayan ku, ba mu da buƙata. To ya za a yi a sasanta? Sun ce ai haka wani gidan sauƙi, mutum ya fito bayan jama'a ce abin da ya yi laifi ne a yafe masa, kuma suka ƙi su ce sun yi abin da suka yi kuskure ne ba su a yafe musu, su faɗa a bayyana ma, amma girman kai ya hana. Ala dole waɗannan sun murfi da idanu kai kashi abin da suka yi daidai, sun san ba daidai ba ne, sun san kun bai musu yadda suke so ba, amma da ku kuma duk da haka nan dai sun san cewa mu mun iya tafi da al'amuranmu a lokacin da duk ko a wani irin wani hali ne muka tafi. Wannan shi abin da muka fito mu ce to wannan siyasa yanzu zai iya canzawa, ba ma zai canza ba, dole zai canza. Wayannan mutane ko sun so za su tafi, wasu kuma za su.
Yaya za mu kasance tare da waɗanda za su zo? Wanne ne za mu shiga? Wani alaƙa zai zama tsakaninmu da su? Shi muke magana. Yawa. To amma mutane sun yi interpreting abin da ko da gangan ne, da gangan ne ma nake ji suka da gangan suka wasu abin suka ce a tafau suna zubuɗi cewa ainihin yanzu an narke ne. To na san ko da mafarki ko wani ya narke je ta nan, ai mun sha samun masu zazzamewa, ko wanda suka zazzame suka je suka shiga cikin nizamin, alhamdulillah ba su ga sun tsina da komai ba a ciki, sun karata sun zama yan raraka a nizami. Ya kamin da su zama kenan a walakance kuma, walakance kuma. Yawa, amma matsayin mu na nan yadda yake darab, kuma kan shi muke, kuma insha Allah kan shi za mu rayu, kan shi za mu da shi ma za mu tashi.
صلوات على محمد وآل محمد.
Na san kun san wani mukamin siyasa da zai sami mu a tsare ko ya ce min kai shugaba ne, ni shugaba ne, in ji shi. Sai ni ce kai shugaban ne ne? Wai shi shugaban ce kai shugaban ne ne? Sai na ka zama shugaban ne? Ofis ne kake zaune a kujera ce kake zaune a kai, da can wani ya zauna a kai, kuma wata rana za ka tashi wani ya zauna, an gama. Tsananin ka shekara 8 an gama, dole ka bar wani. To ni ko kaga in abin da muke a kai, to da shi zan rayu, da shi zan mutu, da shi zan zauna a kabari, da shi zan tashi gobe kiyama. Kaga matsayi kenan, kai ko naka matsayin shi kenan. Yanzu ko kan faɗin shi ko da wani jami'in tsaro ka samu, ko ɗan sanda ko soja, misali ka sami ɗan sanda ka ce ɗan sanda Allah sa ka cika kana ɗan sanda, a saka masa sai ce ba ka son sa, shi ba san sa ya ritaya, ko ba ka ba ne? Ko soja ne ka ce, ko janar ne ko ce janar Allah sa ka mutu kana soja, sai ce kai ba ka son sa, ka san shi shine ya gama sojan lafiya. Kai ko shugaban ƙasa ne kace Allah sa ka mutu kana shugaban ƙasa, zai ce kai lalle ba ka soji, ko ba ka ba ne? Ko yana son ya mutu yana shugaban ƙasa ne? Ai ka ce mutu kafin nan da wata nawa kenan, ka gani? To ni ko ka ce ma Allah sa ka mutu kana gwagwarmaya, zan gauran amin zan yi maka, sai ce ilahi wa rabbi, ilahi wa rabbi, amin kuma amin, fata za kenan. Ko kuma ka ce Allah ya ka a kashe ka nan gwagwar, Allahumma amin, Allahumma amin, amin da muke fatan mu babban burin mu kenan. To ka gama da ka haɗa mu da kanka. Da kai shugaban menene? Kai ma shugaba ne. Yace kaga kuma ni biyayyen da mutane suke mini suna min ne a bisa abin da ke musu respect, a bisa girmamawa, ba wai suna riƙe da ofis ba, ba ofis ne ke riƙe da shi ba, ba kuma wajen mutum ne wani hau ofis ɗin ba, an fahimta ba, don ba ofis ba ne. Yawa, matsayi ne da Allah ta'ala ya ba mutum, kuma yanzu sai dai in ya ba wani cikin irin wani matsayin, amma ba wani hawa. Da kujeran sarauta ne, in wani in sarki ya mutu sai wani hau, ko ba misa in ko ofis na ma'aikatan gwamnati in wani ya bar wurin sai wani hau, ko ba ka ba ne. Haka suke ganin kamar ita ma harka kamar haka ne, har ma wani kwanaki wannan kwanaki ko joje ne ko shi ne wani article wai an yi kayarin wasu da kamar ma'aikata ne kenan, ko kuma wai in Zakzaky ya mutu wai ita movement ɗin za ta mutu murus, ko kuma to shi kenan. Yake abin da suke fata kenan, sai suka ce haka nan ne, saboda su ba su san ma'anan harkan ba. Shi ko Zakzaky na ya mutu to zai zama yana nan, ba su san cewa waɗanda suka mutu a goron har yanzu suna nan ba, suna nan daren tun da fikiran suna nan, shi kuma ke aiki. Na sha faɗin shi mutane shi ku gane fikiran Imam Khomeini sai ta ce tsawon yanzu. Na lokacin da sai da Khamenei yake karɓan takardar Trump wanda Modi ya kai masa, kun ga wani a hoto ko da ya miƙa masa takarda, yana so ya miƙa, sai ya ji tsoron ya miƙa ma, sai ya aje ta haka a kusa da kusa. To wani ba Amerika ya ce ga wani ba Amerika ne wannan ya gani, ba Amerikan ko ba musulmi ne ba, ya ce wannan Khomeini ne yake jikin shi, ruhin Khomeini ne a jikin wannan mutumin, wato shi wato ruhin Khomeini ne a jikin sai da Khamenei, wannan ruhin Khomeini ne.
Sannan kuma wani mutum, shi ma Ibo ne, ɗan Najeriya, shi kuma ba musulmin Ibo ne, ya ce wani abu ya burge shi, ina ma yana ƙasa irin wannan wanda ke da daraja irin wannan, wanda ke mutum zai je wajen zai alfahari da. Yanzu a ce wai Trump yanda ke ji shi ke je ke ya ko maka wasiƙa, shi wanda bai bayarwa ya ji tsoron ma miƙawa, da ya ɗauko wasiƙar sai ya aje ta haka. Ya ce masa ai US ba ta nufin kawo ma Iran hari. Ya ce ba su iya ba ne. Da za su iya sun yi. Shi wani shi kai wani abu ya burge shi. To wani ce kai wannan ruhin Imam. To kaga shi Imam yana nan da rai kenan ko? Yawa. Yana nan da rai. Daram. A ya ka fikira Khomeiniya tana nan ne daram. Ba wai ta tafi ne da tafiyansa ba. Kuma in aka ce fikiran addini, ya ga wani lokaci na taɓa wata magana a Sokoto nake cewa sun mutane ba su abin da ke cewa revolution ba. Sun ɗauka revolution shine a kafa gwamnati. Ba shine revolution ba. Revolution shine a canza tunanin mutane. Idan aka kawo wani abu, aka ce wannan shine kamata a koma kai, wannan abin da ake ba daidai ba ne, to an yi revolution. Once da'awan ta bayyana, aka ce wannan ba daidai ba ne, ga daidai nan, to revolution kenan. In har an shekara nawa ana gwagwarmaya ya tabbata, to gwagwarmayan ake na tabbatinsa. Amma an riga an yi shi turan da aka yi challenging status quo, aka nuna viable alternative. An fahimta? To kuma wannan mun gode ma Allah mu ya fifita da yin hakan. Kafin mu ba a san wani wanda ya ce halin da ake ciki a bashi kuma ga mafita ba. Tun da shi sai a gama. Kuma ko yanzu hannu ba wani magana na Sokoto nake cewa da za ka je wani gari ka ce kai ba ka kana tare da wani ba ne. Ba ka ce ba ka tare da El-Zakzaky. Sai ka je ka ce to ya jama'a, wannan ƙasa gaskiya ba tana tsoron addinin musulunci ba. Abin da ya zama wajibin mu shine mu koma bisa tsarin musulunci. Yanzu za su ce kake yi? Shi ai wannan ma, har kai almajirin wane ne? Za su ce maka almajirin wanda baka so ne. Saboda wannan maganan kai ya riga ka. An na kawo wani baitin waƙa na mai Maqamatul Hariri. Farkon yana muƙaddaman littafinsa ya kawo wani baitin waƙe. Ya bayan dai shi ya yi muƙama, to amma akwai wanda suka muƙama kafin shi. Akwai ko da ke muƙaman ta zama masterpiece na Hariri a lugar Arabiya, amma akwai muƙamatu Abi Hamza, akwai muƙamomi da akwai shi ma dai ya ga wasu muƙamomi, to sai yana yabon wanda suka yi kafin shi. Sai ce walau, sai kawo baitin waƙa, walau qabla mabkaha bakaitu subabatan lisu'uda shafaitu nadam, shafaitu nafsa qabla tanaddumi, walakin bakat qabli fa hayyaja li buka bukaha fa qultu al-fadla lil mutaqaddim. Ka gane wannan duk da ke wannan na san wanda a soko suka hana sa suka ga ba su gane ma me yake son shi ko da aka ba ko ba san ma me yake so. Shi wannan ya kawo wani baitin waƙa ne yana cewa walau qabla mabka bakaitu subabata, da kamin kukanta na yi kuka saboda bege. Shafaitu nafsa qabla tanaddumi, da na warkar da zuciya kafin nadama. Walakin bakat qabli, amma sai kai kuka kafin ni in kuka. Fa hayyaja li bukaha, fa hayyaja li bukaha. Ko ba so, sai kukanta ya taso da na kukan. Fa qultu al-fadla lil mutaqaddim. Sai ce fara yana ga wanda ya gabata, wato da ni ne na fara kukan ma. Wata wasu uda ne, wata mata ta ana begen ta rasu. To sai wata ta riga shi kuka. Da ya ga kukan shi ma sai fashe da kuka, sai ce to ta riga ni. Alfadar lil mutaqaddim. Ko a lura da magana wannan kaman karin magana ne. Da a ce idan shi yana da yanda ya saka wannan dokin waƙa yana masar ne da cewa shi ya rubuta muƙama. Amma kuma wasu sun riga shi. Sai da ya ga nasu, sannan shi ma ya nasa. Sai ce to su wa'incan sun gabashe ni. Amma of course nasa ya yi tashi fiye da nasu. Amma shi ma ai kaga akwai abin da ya yawa. Saboda haka ko da almajiri ya fice Ya yi fice, ya kurba da ilmi, har ma ilmin ya yawaita, aka ji ɗuriyarsa kila fiye da malam, to malam ya fi shi saboda malamin sa ya koyar da shi. Saboda haka yanzu duk lokacin da wanda ya ce aka ce a koma ga addini, to sai mu ce alhamdulillah, ka dawo da awon mu kenan, ka dawo da mu kenan. Kuma abin da ake maka ai akwai ma wani musamman da yake cewa wasu abubuwan wallahi duk mun san haka nan, amma ba mu faɗa abu yanzu muka faɗa za a ce mana mu almajirin wane ne, ce oho dai na ga.